وعلى عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan ka yan uwa, hudubar mu a wannan mako tana kiran yan uwana a cikin imani da musulunci da cewa lalle mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin wannan tsoron Allah shine zai gyara rayuwar mu tana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadlil azim. Wani gurin ya ce walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksibun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, to lalle Allah zai bashi mafita. In kana neman mafita a kowane irin al'amari, to tsoron Allah shine yake bayar da mafita. Allah ya ce duk wanda ya ji tsoron Allah, sai kaga Allah ya sa mai sauƙi a cikin al'amuransa. Allah ya ce in kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku rariya da za ku ringa tantance ƙarya da gaskiya, ku tantance daidai da ba daidai ba, sannan Allah maɗaukin sarki ya kankare muku zunubanku. Kai, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce da mutanen alƙarya tazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa. Ya ƴan uwa, duniya gida ne da baya daɗewa, dole zai gushe wata rana. Ita duniyar gaba ɗaya za ta gushe. Kafin nan kai za ka gushe a cikin shekara 60 ko shekara 70 ko 80 ko 90 ko 100. Kaɗan ne za su kai 105, 110, da kaɗan ne za su kai 120 ko da 30. Amma a cikin waɗannan shekarun za ka gushe kafin ita duniyar ta zo ma ta gushe da kanta. Amma lahira shine gidan matabbata, in ka je a can za ka dawwama. Lahira kuma ba ta gushewa. Don haka in kai aiki a nan ka samu sakamako mai kyau a can, har abada kana cikin jin daɗi. Amma in ka munana aiki a nan, ka je ka samu mummunan sakamako a can, har abada kana cikin mummunan yanayi. Allah ta'ala ya tsare mu. Ya ƴan uwa, dukkan mu masu tafiya ne zuwa ga lahira, amma kowa zai tafi da irin aikin da yayi. Ko mu sani cewa takaddu da ake recording na ayyukan da muka yi, to waɗannan ba sa rage ƙaramin aiki, ba sa barin babban aiki, dai sun sai ƙididdige shi. Ma'ana aiki mai kyau ko aiki mara kyau, waɗannan takaddu za su zo a rubuce a ƙididdige da aikin bawa. Shi sa Allah ya ce wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Duk abin da mutane suka aikata yana nan a cikin littafai, a cikin takaddu, an gama zana shi. Wa kullu kabirin wa sagirin mustatar. Dukkan wani ƙaramin aiki da dukkan wani babban aiki an gama zana shi a cikin wannan takaddun, za kuma ka je karɓe su a ranar alkiyama. Wanda ya nagari zai karɓa a hannun dama. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Wanda ya kyakkyawan aiki za a fito mai da littafinsa, zai karɓa, zai ce jama'a ku taho, ku taho, ku ga ina littafi na, ku karanta littafi na. Za ga ko a makaranta a jami'a in an zo an yi display na result, za ga wanda ya samu 4 point ko 3 point, wanda ya samu 2-2 ko 2-1, ko wanda ya samu first class, za ga yana nuna mutane cewa ga abin da na samu. Amma wanda ya je ya samu third class ko ma ya samu faɗuwa gaba ɗaya, za ka samu wannan shi inda zai samu dama ba gilashi ba ne a gurin, zai sa biro ya goge sunansa dan kar a gani. To wanda ya samu karɓi littafinsa a hannun dama zai ce ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Allah ce fa huwa fi ishatin radiya. Wannan yana cikin rayuwa wacce take yardajjiya, fi jannatin aliya qutufuha daniya, har zuwa ƙarshe. Amma wa amma man utiya kitabahu bi shimali, duk wanda aka bashi littafinsa a hannun hagu, fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya, ni da ma ba a bani wannan littafin ba, walam adri ma hisabiya, da ma ban san menene hisabiya ba, ban san hisabina ba, yana nadama. To da haka duniya gida ne na aiki, lahira gida ne na sakamako. Kai, Allah maɗaukin sarki ce wannan rana ta alkiyama kowane ɗan adam zai je ya ga abin da ya aikata na alkhairi an halarto da shi a farfajiyar alkiyama. Amma abin da ya aikata na muni baya so ma, so yake a ce tsakaninsa da wannan mummunan aikin akwai tazara mai nisa. Sai Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana razanar da ku kansa, kar ku yadda ku je gurin ai Allah ba da kyakkyawan aiki ba. Wallahu ra'ufun bil ibad, Allah mai rangwame ne ga bayi. Kai, Allah maɗaukin sarki ya faɗa, ya ce za a ajiye littafi, mujirmai wanda suke tsoron abin da ke cikin littafin za su ringa cewa kai canmu, za su ringa cewa kai canmu, wannan wani littafi ne da ƙaramin laifi da babban laifi duka sai da ya ƙididdige ya ajiye. Ma li hadha alkitab la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira.
Abin da suka aikata shi za su gani a halarce. Wala yadlimu rabbuka ahada, da dai Ubangijinka ba zai zalunci kowa ba. Inna Allaha la yadlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah bai zalunci daidai da ƙwayar zarra, amma in kai kyakkyawan aiki, ba iya kyakkyawan aikin zai ba, sai Allah maɗaukin sarki wato ya ninninka ma sannan zai baka. Ba wanda ya kai Allah adalci. Iya daga cikin adalcin Allah, in kai aiki ƙwaya ɗaya, Allah zai ninka ma shi zuwa 700. Kai wani ma'ana ninka mai da yawa, wanda Allah ya so zai ninka mai sama da haka. Masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sai ya ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Bayan ninkawa 700 can, Allah yana ninninka wanda ya so, wanda ya ga dama. Wallahu wasi'un alim. Kai, saboda adalci na Ubangiji, in muka yi laifi, muka yi tuba, tuba na gaskiya, abin da Allah yake yi, in kana da zunubai da yawa da kai laifi a kansu, amma sai ka tuba, tuba na gaskiya, Allah ba ta zai ma ka tafi ba lada ba alhaki ba. A adalci na Ubangiji, abin da zai ma shine sai conversion, ma'ana wannan zunubin sai a canja shi sai ya koma lada. Kaddara ka yi shekara 10 kana saba ma Allah, ka tara zunubi ya fi miliyan 10. Yau sai ka tuba, tuba na gaskiya, Allah ba zai ci ma wannan miliyan 10 da ka tuba babu ba. A'a, conversion Allah zai ya canja wannan miliyan 10, zunubi miliyan 10, sai mai da shi lada miliyan 10. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Amma duk da haka sai an samu daga cikin bayi mutum ya yi itirafi na zunubai wanda zai je lahira ba zai tsira ba. Ya ƴan uwa, mu sani mutuwa kaddarar Allah ce a kanmu. Wannan Allah ya kaddara cewa kowa sai ya mutu, ko mutumin kirki ko mutumin banza, ko yaro ko ƙarami, ko mace ko namiji, ko mai mulki ko talaka, ko mai kwari ko mara kwari, Allah ko dabba ko mutum, Allah ya rubuta kowa duk rai sai ya mutu. Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan wani rai sai ya mutu. Yace thumma ilaina turja'un, gare mu za ku dawo. Ba dai kuna duniya ba, za ku dawo gare mu. Wani gurin ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut, duk wani rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Allah ya ce wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, za a cika muku ladan ku ne a ranar alkiyama. Faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nesantar da shi daga wuta aka shigar da shi aljanna, wannan ya rabauta. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur, rayuwar duniya ba kuma bace face dan jin daɗi na rudi. Da kar ka yadda duniya ta ruɗe ka, dage ka rayu akan imani, dage ka rayu akan aiki na gari. Kada mulki ya ruɗe ka, wannan mulkin za ka bar shi da ranka ko kuma ka bar shi bayan ranka. Amma inda matsalar take, Allah zai tambaye ka me kai, za ka je kai wa Allah bayani. Da na samu mulki na, ba abin da na shigo da shi sai abin da zai gallaza wa talakawa, dan na san ba yadda za su. Ina shiga na cire subsidy, kuma subsidy bai amfani talakawa ba, ɗan tsiraru su ringa sace su. Dalan ma aka cire mata subsidy, komai aka wuta ma aka cire mata subsidy. Kai, ni ne na kirkiro tax reform bill dan ya zanto cewa na matsa wa talakawa, na matsa musulmi, na matsa wa 'yan arewa. Duk wannan za ka yi bayani a gaban Allah, za ka yi bayani, za ka yi bayani a gaban Allah da manufar da ya sa kai, da dalilin da ya sa kai, da yanayin da ka jefa talakawa. Na tabbatar kowa zai yarda da ni, da a ce shugabanninmu za su haƙura da dukiyarmu su batta a yi amfani da ita yadda ya kamata, da mutane ba sa cikin wannan wahalar. To amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, ya ce ma min ra'in yastar'ihi Allahu ra'iyya yamutu yawma yamut wa huwa ghashin li ra'iyati illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani mai kiwo, ba wani shugaba da Allah zai bashi shugabanci, ko mai kiwo Allah ya bashi kiwo, ya mutu a ranar da zai mutu yana ha'intar wannan al'ummar da yake jagoranta, face sai Allah ya haramta masa aljanna. Cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo Allah ce ma min amiri ashratin illa jaa yawmal qiyamati maglulan. Ba wani mutum da zai jagoranci mutane 10 sai ya zo gurin an kawo shi ranar alkiyama a ɗaure da sarƙoƙi a jikinsa. Mai mafitarsa? Ya ce ya fukkuhu adlu.
Sai dai adalcin sai sa a warware shi a kai shi aljanna. Aw yubiquhu jawru, ko kuma zaluncin sa ya sa a tattara shi a wurga shi wutar jahannama. Waɗannan irin hadisai da ayoyin da suke da irin wannan ma'anar suna da tashin hankali akan masu mulkin mu. Amma sai ga kowa baya jin magana, kowa abin da ya ga dama zai yi, kowa abin da ya ga dama zai yi. Ka gama yin abin da ya ga dama, karkarin ka shekara 100 ko da 10 ko da 20, za ka koma gurin Allah. Kuma wannan talakawan, wallahi Allah ba zai baka akan su ba, Allah ba zai taɓa ka ba. Kuma abin da zai baka mamaki, duk irin wannan abubuwan da ake yi na wahala, muna da reps, muna da senators, muna da gwamnoni, amma ba wanda yake wakiltar al'ummarsa. Na daga cikin aikin waɗannan mutanen shine akwai check and balance a ciki, akwai duba budget, kai akwai impeachment ma. Duk wannan damar su ce in ba yi abin da ya dace ba, su impeaching gwamna ko su impeaching shugaban kasa. Amma ba san me ake gaya musu ba. Komai za a zo a yi, hatta wannan tax reform bill din, an ce su sun faɗa, sun ce wacce suka duba ba ita aka sa wa hannu ba. Amma tambayar da za ka yi, daga ranar zuwa yau me suka yi? Wani mataki suka ɗauka? To matsalar Najeriya shine mafiya yawan mutanen Najeriya kowa yana da farashi. Akwai adadin da zaka wa mutum yana kallo a cuci al'ummarsa. Amma dai kana ganin halin da arewa take ciki, ka san akwai damuwa a ciki. America su ta propaganda wai ana kashe arna, ana kashe kristoci. Mu fa ake kashewa, ana kashe mu, kuma ana so a zo a yaƙe mu. Da zuma nake ganin wani rahoto, in gaskiya ne, ya ce tun da wai ba a daina kashe arna a arewa ba, wai zai ci a Najeriya ba zai ci gaba da kawo hare-hare. Amma shugabanninmu suna kallo, ba abin da suka yi. Ko mutum yana jin daɗin mulki, ya manta cewa sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama, ranar lahira. Baka yi, baka da tsaro, baka da kowa. Allah zai titse ka, ya cire ka. Ya yan uwa, da wannan muke kira kanmu, muke kiran shugabannin mu sani cewa fa manzo Allah sallama ya faɗa, in ɗan adam ya rasu, abu uku ne yake raga shi zuwa kabari. Ko kai shugaba ne ko mabiyi, ko malami ne kai ko ɗalibi, kowane irin mutum kai, in ka rasu abubuwa uku ne za su bi ka. Hadisin Anas ɗan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan an je can an kai ka makabarta an rufe ka, guda biyu za su dawo gida, ɗaya zai zauna tare da kai. Iyalinka za su dawo dan ba wanda zai tarayya da kai a cikin wannan kabarin. Dukiyarka za ta dawo dan iyalinka su ci gaba da morarta. Wannan dukiyar ta halali ce ko ta haram ce, za ka je lahira amma hisabi, su kuma san suna morewa, suna gwangwajewa. To wanda zai saura shine aikinka. Wannan aikin da shine za ka shiga kabari. In ka shiga kabari da shi, idan ya zanto ayyukanka na gari ne, sai a suranta ma wannan aikin naka a mafi kyawun sura, don ya zama yana taya ka hira, yana maka bushara da abubuwan da za su saka farin ciki. Kai kuma za ka ce da shi, "Waye kai?" Sai ce, "Ni ne aikinka." Amma in mummunan aiki kai a duniya, to za a masala ma wannan aikin naka, a suranta shi a mafi munin sura. Za ka tambaye shi ka ce, "Kai bawan Allah, waye kai?" Ce, "Aikinka ne." Kuma da haka wannan aikin zai ci gaba da zama da kai har zuwa ranar tashin alkiyama. To sannan ranar tashin alkiyama an tashi kuma, wannan aikin naka shine zai bi ka. Shine abin da Allah ya ce, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Kowane ɗan adam mun ɗaura masa littafin aikinsa a wuyansa. Sannan ranar alkiyama mu fitan mai da littafi ya karanta da kansa. Bayan ya karanta, wato ya gan shi a buɗe, a ce, "Ikra bi nafsik, karanta da kanka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba." Ka isa kai kanka hisabi yau. Kai da kanka zaka faɗa dan wuta ne kai ko dan aljanna, ka gama ganowa. Shi sa Allah ya ce, man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsi. Duk wanda ya nemi ya shirya, ya fa shirya ne dan amfanuwar kansa. Dan Allah ba wani amfanuwa zai dan ka shirya ba, ba zai cutu ba dan baka shirya ba. Wa man dalla fa inna ma yadhillu alaiha. Haka duk wanda ya je ya bata, to kansa ya jawa, ba wanda ya jawa. Allah ya ce, wala taziru waziratun wizra ukhra. Wata rai ba ta ɗaukan nauyin wata rai. Allah ya ce, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance mu ne wa kowa azaba ba har sai mun aika masa manzo ya mai gargaɗi. Ka san gargaɗi ya je ko ina, ba wani shugaba, ba wani talaka, ba wani mai kuɗi, ba wani marashi, ba wata mace ko namiji.
Ba wani yaro ko babba, ba wanda zai ce yau bai ji saƙon Allah akan zalunci, akan mummunan aiki, akan abin da bai dace ba. A yi a gidan talabishin, a yi a gidan rediyo, a yi a waya, a yi a fili. Duk wata hanya da za a isarwa da mutane saƙo, an isan musu. Ya ƴan uwa, a wannan rana ta ranar alkiyama, to ayyuka suna da wani lamari mai girma. Aikin ƙwarai, shi aikin ƙwarai shi ne zai ringa ɗaukan wanda ya yi shi a kansa don ya kai shi gidan rahama. Aiki kuma mummuna, ɗan adam shi zai ringa ɗaukan nauyin, zai ringa ɗaukan alhakinsa yana yawo da shi. Allah ya ce: "Qad khasira alladhina kadzabu bi liqa'illah hatta idha ja'atuhum as-sa'atu baghtatan qalu ya hasratana ala ma farratna fiha wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun." Za su ɗauki kayansu a bayansu. Haka duk wanda ya mummuna aiki, shi zai ɗauki kayansa a bayansa. Allah ya ce abin da suka ɗaukar wa kansu ya yi muni. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamati wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Su ɗauki nauyin su, su ɗauki nauyin waɗanda suka batar. Wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim. Su ɗauki nauyin su a kansu, kuma su ɗauki nauyin waɗanda suka batar su duka a kansu.
Abin da ya kamata shi mu dage bi aiki da kai. Ya uwa.
Lalle mu sani cewa Allah ya faɗa cewa: "Wa qad atainaka min ladunna dhikra man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawm al-qiyamati wizra." Allah ya ce duk wanda ya lalle mun baka zikiri, mun baka alqur'ani, mun baka shari'a. Duk wanda ya kauda kai daga gare shi, to ranar alkiyama sai ya ɗauki nauyi na zunubin wannan kauce masa ɗin da ya, kuma zai dawwama a cikinsa. Da haka yan uwa, abin da ya kamata mu yi tunanin me za mu ɗauka wa kanmu, mu yi tunanin yin guzuri zuwa ga Allah, saboda Allah ce: "Man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama." Wannan ayan na magana akan gululi, amma duk wanda ya yi zunubi to zai zo da zunubin sa a ranar alkiyama. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ya ƴan uwa, abin da ɗan adam ya kamata ya fahimta shine ɗanka ba zai taya ka ɗaukan nauyinka ba, matarka ba za ta yi ba. Balma ka gane saboda musiba ta tashin ta ranar alkiyama, ta ka gane kar ka ɗauka ka nauyin da zai nauya yadda kai a ranar alkiyama. Ka yi abin da shi ne ya dace. Ka gane duk wanda yake da alaka da kai, kake satar kuɗaɗe saboda shi, ko kake ha'incin kasuwa saboda shi, ko kake yin kasuwancin banza saboda shi, to ranar gudun ka zai. A inda ka samu kuɗi, za ka samu ne don matarka, don 'ya'yanka, don iyayenka, don 'yan uwanka. Duk wanda ya ga yana a kasuwa ya yi ha'inci, a gurin haƙi ya yi ha'inci, a shugabanci ya yi ha'inci, yana yi ne don rayuwar waɗannan ta kyautata. Su kuma bayan ka gama kyautata rayuwar tasu, to ranar alkiyama in sun haka guduwa za su. Yawma yafirru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Ranar da ga mutum ya guje wa shaƙiƙinsa, ko li abbi ko li ammi, ya gudu ba ni ba kai. Ranar da ga mutum duk sanda yake mahaifiyarsa yana gudunta, duk sanda yake mahaifinsa yana gudunsa, duk sanda yake ‘ya'yansa yana gudun su, duk sanda yake matarsa yana gudun su. Me yasa? Likulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughni. Domin duk wani ɗan adam da ka sani a ranar yana da wani sha'ani da ya shiga gabansa wanda mafita kawai yake nema. Malam, annabawa fa a ranar nafsi nafsi suke yi, ba wanda zai iya yin wani abu wannan ranar sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan rana ya kake tunanin ka tsinci kanka a cikin wannan ranar? Ranar da mahaifinka kana gudunsa, mahaifiyar kana gudunta, ɗanka, ɗan uwanka, matarka, kai za ka so duka a tattara su ma a je a sa su a wuta, kai kuma a ‘yanta ka ka shiga aljanna. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min adhabi yawmi idhin bi bani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah ce: "Kalla innaha laza." Dan adam zai zo duk ya bayar da wannan, har mutanen duniya gaba ɗaya ya gamsu su zama fansarsa, a sa su a wuta, shi a sa shi aljanna, saboda bala'in wannan ranar. Ranar da mace tana da cikin wata 1 ko wata 2 ko wata 3, a rana haka za ta je ta haife shi.
Za ga tana shayar da yaro, saboda bala'i ta wurgar da shi ta yi gaba. Inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara. Za ga mutane suna maye, suna magagi, suna tangadi saboda bala'in ranar alkiyama. Amma Allah ce ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ba maye suke yi ba, azabar Allah ce a wannan yinin ya zanto cewa tana da tsanani. Ya ƴan uwa, lalle mu sani cewa zunubi ko yin laifi ko yin ba daidai ba zai ja mana bala'i a duniya, sannan zai ja mana bala'i a ranar gobe alkiyama. To da ƙarshe me ya kamata mu yi? Abin da ya kamata mu yi shine tuba da istighfari. Mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafarar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Hatta shugabanni, abin da ya kamata shine munanan ayyukan su zuwa gare shi, haƙƙin talaka da suke ci su tuba daga yau, saboda Allah maɗaukin sarki wallahi ya yi rikodin komai. Kuma ranar lahira ɗan adam zai sha mamaki. Abinda mutane suke ɗaukan lahira kamar wani fim, kamar wani abu ne da zai faru ba, don haka kowa yana yin abin da ya ga dama. To lalle ya kamata kai abin da ya dace tun kafin lokaci ya ƙure maka. Sau da yawa shugabanni an gaya musu gaskiya. In kana faɗa musu gaskiya, dalili bai wuce guda uku zuwa huɗu ake gaya musu gaskiya ba. Dalili na farko shine ma'adiratan ila rabbikum wa la'allakum ma'adiratan ila rabbihim wa la'allahum yattaqun. Dan ka bayar da uzuri zuwa ga Allah cewa ka yi bayani, ji ne ba ai ba, kai ka fita, dama isarwa ce taka. Na biyu, za a iya samun waɗansu da Allah ya nufa da shiriya, mutum ɗaya ko biyu ko sama da haka, su dawo daga zalunci, daga ha'inci, daga khiyana da suke, su dawo kan hanya ta daidai. Dalili na uku, dan duk wani azzalimi ya san cewa zaluncin da yake ba ya fi ƙarfin mutane ba ne, ba kuma ba a gane cewa yana yin zalunci ba, a'a, an gane. Dalili na uku shine a gaya masa don ya gane cewa an san abin da yake yi. Wannan shine dalili na uku. Dole za a faɗi gaskiya, dole za a gaya mutane abin da shine ya kamata. Amma mu mu tuba zuwa ga Allah. Wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Mu tuba zuwa ga Allah, mu nemi gafararsa. Allah zai sako mana ruwa daga sama, albarka ta sauka, sannan Allah zai ƙara mana ƙarfi akan ƙarfinmu. Kar mu yadda mu juya baya muna mujrimai masu saba Allah, masu kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ƴan uwa, mu jaddada imaninmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mu samar da lafiyayyen imani, mu gyara imaninmu ta hanyar ayyuka na gari, ta hanyar nisantar munanan ayyuka. Wannan zai taimaka mana mu samu riba a duniya, kuma mu je lahira mu samu riba. Amma in mun rayu a nan yadda muka ga dama, to kar mu tunanin kuma a lahira za mu samu sakamakon da muke so. A'a, sai in mun yi daidai a nan, to a can sai Allah ya mana sakamako na daidai. In mun yi mummunan aiki a nan, to a can sai mu je mu ga sakamako na mummunan aiki. Kuma a ƙasa irin wannan a yanzu, me kake jira? Ba wani abu da kake yin sa a cikin jin daɗi, ba wani abu da kake yin sa a cikin walwala. Amma idan mun tuba zuwa ga Allah, mu da shugabanninmu, Allah duk zunubin da muka yi, Allah na iya yafi mana. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Mu tuba mu koma zuwa ga Allah, mu roƙe shi wadata da walwala, mu roƙe shi jin daɗi a cikin rayuwa. Kada mu ɗebe ƙauna daga rahamar Allah. Allah maɗaukin sarki yana da yadda zai da mu. Hatta zunubanmu Allah maɗaukin sarki zai gafarta su gaba ɗaya. Dama shi mai yawan gafara ne, mai jin kai ne subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa, mu dage da ayyuka na gari, mu kula da sallah da addu'a a cikin sallah ba dare ba rana. Allah zai biya mana bukatunmu in mun gyaru a hankali a hankali. A cikin mu ake ɗaukan shugabannin, sai ga wata an ɗauki wani gyararre, shi ma an ji an sa shi ya ci gaba da gyara, sai al'amura su tafi yadda ya kamata. Amma mu tafi a haka a zube, mu muna abin da muka ga dama, shugabanni na zaluntar mu, suna yin abin da suka ga dama. Wanda ya kamata su tsayar da su, su ma suna yin abin da ya ga dama. To kaga rayuwa ba za ta yi kyau a haka ba.
Mu shirya da Allah. In muka shirya da Allah, to za mu fi ƙarfin kowa, za mu fi ƙarfin kowa in dai mun shirya da Allah. Amma in muka zo muna saba ma Allah, to akwai matsala. Sai na Umar yake cewa ba fa Allah yana taimakon ku ba ne saboda yawan ku kuma saboda yawan makaman ku. A'a, Allah yana taimakon ku ne da jin tsoronsa da kuke da kuma da'a gare shi. Umar yake cewa fa idza tasawaina fil ma'siya, idan mu da makiya Allah muka yi daidai da daidai a cikin saba ma Allah, to fa nasru lil aqwa haythu la yujadu al atqa. Nasara mai ƙarfi ne zai nasara, tunda ba a samu jin tsoron Allah ba. Shugabannin mu azalimai daga cikin su sun fi ƙarfin mu, suna da kuɗi, suna da makami, suna da kaza, suna da kaza, suna da kaza. Da me za mu karya su? Tuba zuwa ga Allah, neman gafarar Allah, jaddada imani ga Allah, yin ayyuka na gari, da kuma kusantar Allah da ibada, da jin tsoron Allah ta hanyar imtithalul awamir wa ijtinabun nawahi. In mun yi wannan, wallahi Allah zai zama gatan mu, Allah zai kula da mu, Allah zai canja mana. Muna roƙon Allah ya canja mana. Allahumma izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma aminna fi awtanina wa asli a'immatana wa la umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وعلمائنا وجميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما نعلم منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر سألك من محمد نبيك صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول عمل. اللهم إذا قضيت لنا قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.